Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ga mu a wata babbar gona ta shanu a nan garin Jega, wanda hakikanin gaskiya wani abu ne na zaburarwa ƙwarai da gaske. Shanu ne, masha Allah tabarakallah, ga sunan wato iya ganin ka, wadda za su baka sha'awa wajen kyan su da kuma ainihin wato ingancin su. Abinda kullum muke kiran mutane ƙoƙari a raya don a kori talauci, musamman yanzu a Najeriya da muke ta kukan rashi, ba kuɗi a hannun mutane, talauci yayi yawa, kayan masarufin abinci yayi tsada da waye da sauransu. Yanzu misali wannan gona ce, duk shanu ne ga sunan maza da mata. A nan za a ba su abinci idan an yi noman gero, idan an yi noman dawa, idan an yi noman masara, gaba ɗaya karan ba a zubar da shi, wanda sanannen abu ne mu zubar da kara ake ana taka shi ya zama ainihin taki. To yanzu an samu ci gaba ta yadda ake niƙa karan, a ba su ganyen su cinye, a niƙa karan, a yi shekara guda ana ba su. Ku duba yadda suka yi kyau, ku duba abin sha'awa, masha Allah tabarakallah. Yanzu wannan a ce gwamnatocinmu za su yi ƙoƙari su inganta abin da ya shafi harka na kiwo da noma, wallahi da za mu kori talauci mai tarin yawa a ƙasar. So ina kira ga shugabanninmu da waɗanda Allah ya ba su dama da masu kuɗi a cikinmu, mu yi ƙoƙari mu raya wannan. Duk duniya ba inda ba za a kai wannan shanun a siye su ba, duk duniya ko ina ne. Ku duba ku ga yawan su, ku ga kyansu. Yanzu wannan ku duba guda ɗaya ne wannan. Wannan fa bujimi ne ƙwaya ɗaya, dube shi sai ka ce wata rabin tirela a kwance. So ka kuma a nan aka kiwata shi. Duba yadda ya ci abinci, hankalin sai kwanta. Kuma ba wani abu ne ake ba su ba, kara ne ake niƙawa, a samo dusa a haɗa da buntun shinkafa da muke zubarwa, a zo ana ainihin wato ba suna ci su sha ruwa, shikenan, ba wani abu ba ne ba. So muna buƙata a hakikanin gaskiya dan musamman a kori talauci, wannan poverty alleviation da ake faɗa, dole sai gwamnati ta taimaka an yi kiwo, dole sai gwamnati ta taimaka an yi noma, dole sai gwamnati ta shiga wannan harkoki da ake renawa. Gashi nan arziki ne, kuma a tatsi nono iya ganin ka, masha Allah tabarakallah. Yanzu wannan nama da kuke ganin sa, ina ne ba za a kai wannan shanun ba? Waye yanzu zai zo ya sayi wannan a kuɗi arha? Ba ƙaramin arziki ba ne ba. So muna fatan Allah Ubangiji ya ba mu ikon gyarawa, kuma ya albarkaci wannan gona, ya kuma ƙara Allah Ubangiji ya sa mu gani mu himmata mu yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.